Ita sujjadar wajibi ne ko kuma mustahabbi ne ko kuma sunna ce? Ita sujjadar nan, zace mafi inganci, sujjadar rafkanuwa sunna ce a cikin sallah, sunna ne yin ta. A wuri ɗaya ne take zama farilla. Shi yasa ma saboda kasancewa ta farilla ne a wannan wuri ɗayan, in baka yi ta ba sallar ka ta ɓaci. Idan ka bar sunnoni mu'akkada, sunnoni masu ƙarfi wanda muka lissafa su cewa guda takwas ne a cikin sallah, sunnoni mu'akkada, to idan ka bar sunnonin da suka kai uku, dole sai ka yi sujjada. Idan baka yi sujjadan nan ba har abin ya tsawaita, to sallar ka ta ɓaci. Inda ka bar sunnoni uku, misali ka bar zaman tahiya na ɗaya, ka bar karatun sura, kuma ka manta baka ce sami Allahu liman hamidahu ba, duka a sallah ɗaya, to lalle dolan ka sai ka yi ƙabli. Inda za ka sallame baka yi ƙablin nan ba, me ake so ka yi yanzu? Ba'adi. Sai kuma ba'adin ma baka yi ba har abin ya tsawaita, to sallar ka ta ɓaci, sai ka kawo wannan sallah. Ashe kaga a wannan wurin guda ɗaya inda ka bar sunnoni masu ƙarfi guda uku, to a wannan wurin yin sujjadar ƙabli dole ne. In ba a wannan wurin ba, babu inda sujjadar ƙabli take zama dole. Shi yasa duk sauran wuraren idan ƙabli ta kama ka baka yi ba, to za ka yi ba'adi. Sai ka manta baka yi ba ya tsawaita, to shikenan, babu komai, an yafe maka. Ita kuma dama in ba'adi ce ta kama ka, aka ce ko da yaushe, ko yanzu nan da kake zaune ka tuna cewa ai rana ya ta yau, satin da ya wuce akwai wata ba'adi da take kanka baka yi ba, yanzu kawai ka yi ta. Inda kana da alola, kalli alƙibla kawai kai ita. Ko bayan ko yanzu ka tuna shekara 10 da suka wuce akwai wata ba'adi a kanka baka yi ba, to yi ta yanzu. Amma kabli idan baka yi ta ba he ka sallame, to so ake kai ba'adi. Idan ya tsawaita kuma shikenan. Idan kuma wannan kablin da ta kama ka tana cikin wuraren da dole ne yin ta, to ka sani wannan sallar ta ruguje, sai ka sake wannan sallar. Saboda haka hukuncin wannan sujada ta rabkanuwa wato sunna ce a cikin sallah. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya ƙi yinta da gangan, sujadar kabli ta kama ka ko ba'adi, sai ka ce an ce sunna ce ma, saboda haka tunda sunna ne kai ba za ka yi ba ma, to wannan kuma ka yi karan tsaye a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sallar ka ta ɓaci. Saboda haka 'yan uwa, wannan shine tambihin da na so na mana dangane da abin da ya shafi sujadar rafkanuwa a cikin sallah. Sai abu ɗaya tal da ya rage da aka ce idan ƙabli ta kama ka sai ka manta ka sallame baka yi ta ba, to za ka yi ba'adi in bai tsawaita ba. To me ya tsawaita? Tsawaitar da ake nufi shine ya zama ka fita daga masallaci, to ya tsawaita. Ko kuma baka fita daga masallaci ba, alolarka ta warware, to ya tsawaita. Sallar ce gaba ɗayanta zaka kawo ta. Idan wannan ƙablin wajibi ne, kuma mun ce a wuri ɗaya ne sujadar rafkanuwa take zama wajibi, to idan yana cikin wuraren da yake wajibi ne ya tsawaita, to sallar gaba ɗaya ta ɓaci, sai ka sake ta. Idan kuma yana cikin wuraren da yin sujadar ba wajibi ba ne, sunna ce, shikenan ya wuce, Allah ya yafe maka, sai a kiyaye gaba. Don haka suka ce tsawaitar ka fita daga masallaci, ko kuma kana cikin masallacin amma alolarka ta warware, ko kuma kana cikin masallacin amma kuma ya kai a ce ka sake kawo irin wannan sallar, tsawon zaman da kai ya kai inda da kai sallama sallah ka ci gaba da yi, ya kai kai irin wannan sallar da kai, to wannan ya tsawaita. Saboda haka sai ka sake wata sallar kenan. A wannan shine tambihi mai muhimmanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya fahimta.